Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon sharhi na Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sharhin Labarina a kan cewa Jamila an bata wani mai bata tsaro wanda zai ƙara kula da lafiyarta da kuma lafiyar jaririnta, inda a yanzu haka Jamila an canja mata ɗaki, ta zama ita kaɗai, babu wanda ke kai mata ziyara in ba wannan wanda aka bashi gadinta ba, shine kaɗai ke bata abinci da kuma kulawa mai kyau, wanda babu shakka wannan kulawa ta yi matuƙar bawa su Nadiya mamaki, inda a yanzu haka dai Jamila ta fara jin ƙanshin fita daga gidan yari, inda Nadiya kuma take yin nadamar abubuwan da ta aikata da kuma kaico akan irin abin da lamarin da ya faru, inda tabbar Jamila haka har ta aikata wannan abubuwa, inda bata so haka ba, ta so ta riga na Jamila fita daga wannan gida. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda a yanzu haka dai za ka ji mu ɗauke da rahoton Jamila da ke gidan yari, inda ta samu kulawa 100%, inda halayyarta mai kyau ta jawo mata abubuwa abin mamaki da yawa, inda babu shakka ita kanta Jamila bata taɓa tunanin za ta iya samun wannan kulawa a wannan gidan yari kamar haka, inda aka bata jami'in tsaro wanda zai rinƙa kula da ita da kuma cinta da shanta da tufatarwa da kuma jaririn da ke cikinta, inda babu wanda zai iya kai mata ziyara face in sai dai in ta yarda da shi. To wannan lamari ya yi matuƙar bawa Jamila mamaki sosai 100% akan wannan lamari, inda bata taɓa tunanin haka za ta iya faruwa da ita a cikin wannan shiri na dogon zango na Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure kai mana subscribe, sannan kuma ka mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da sizikan da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar.